Ko da kana adalci, ka dinga jin kai ka zalunci kanka. Gahi nan addu'o'i: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirina. Ya Allah, mun zalunci kanmu, in baka gafarta mana ba, kai mana rahama, wallahi za mu yi asarar duniya da lahira. Magabata haka suke yi. Mutum duk ƙoƙarinsa yana ganin kansa shi azzalumi ne, ya zalunci kansa, ya zalunci sauran al'umma, yana tuba ga Allah, yana ɗaukar kansa ba komai ba. To duk wanda kaga yana jingina wa kansa, jama'a, wannan fa ba su yi zaluncin ba, amma suke danganta wa kansu sun yi zalunci don su samu yafiya a gurin Allah. Amma yanzu sai mutum ya yi zalunci, a yi ƙoƙarin fahimtar da hima cewa ya yi zalunci, amma ya ta bauɗe-bauɗe. Haka ne ko ba haka ba? A yi ƙoƙarin fahimtar da shi ya zalunci wasu, wallahi tallahi ba zai yadda ba, saboda yana ganin gare ya ji kunyar gaban Allah ta lahira akan ya ji kunyar ina. Wannan wasu irin masifa ne. Yana da kyau mu zamanto masu ƙanƙan da kai, masu tawadu'u. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba, kai mana rahama, za mu yi asara. Ya Allah, Allah ka yafe mana zaluncin da muka yi. Ko da ko wallahi baka san cewa kayi wani zalunci ba. Balantana ma yanzu a duniyan nan, waye ne bai taɓa yin zalunci ba, jama'a? Ba sai dai Allah ya sauwaƙe ba. An gane? Wa mushahadati fadl rabbih wa ihsanihi. Sannan ɗan adam ya dinga halarto falalar da Ubangiji ya masa da kuma kyautatawar da Allah ya masa. Yana daga cikin kasancewar ka mutumin arziki, ka dinga halartowa cewa lalle Allah ya ma falala mai ɗimbin yawa, Allah ya ma falala mai ɗimbin yawa. Wannan ana buƙata mutum ya yi ƙoƙari ya tabbatar da wannan a cikin tsarin rayuwar shi. Kar ka kuskura baka hango falalar Allah da alherin Allah, baka hango falalar Allah da alherin Allah. Ka dinga hango falalar Ubangiji a kanka. An gane maganar da kyau ku? Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake jinjina wa Allah cewa Allah, ka mana falala, ka mana alheri da yawa, ka mana daraja, ka mana martaba. Allah, kai mana kaza, kai mana kaza. Annabawa da yawa zaka ga idan suka zo yaba wa Allah ko roƙon Allah, sai sun bayyana wata falala da Allah ya yi musu. Annabi Yusuf ya ce: rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Sai ya ce: tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. San da ya jinjina wa Allah kusan akan abubuwa kusan guda uku ko guda huɗu. Ya ce: ya Allah, lalle ka bani mulki, ka sanar da ni fassara mafarki. Allah, kai ne ka kage sama, Allah, kai ne ka kage sama ƙasa. Abinda nake so guda biyu ne, na maka yabo guda huɗu. Ku duba ku ga wata tsabar fasaha irin ta annabawa mana. Ya jinjina wa Allah sau huɗu, ya roki abu nawa? Abu biyu. Fadirar samawati wal ardi, sai ce: anta waliyyi fid dunya, kai ne majibincin lamari na a nan duniya. Sai ce: tawaffani musliman, Allah ka ɗauke ni musulmi, wa alhiqni bi salihin, ka haɗa da mutanen arziki idan kiyama ta tashi. An gane? To haka ake so musulmi ya zama kullum, ya dinga kankar da kansa, ya dinga rankwafar da kansa, ya dinga ɗaukar kansa shi ba komai ba ne, ko da ku Allah ya masa daraja. Ku duba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka kalli rayuwar za ka ga tayi daidai da waɗannan abubuwan da muke faɗa. Annabi Allah ya mar daraja da kima, amma haka zaka ga ya zo yana cin abinci tare da yara ƙanana. Kuma wallahi ku mabiya, ku ji tsoron Allah. Wani lokaci ku kuke sakawa masu daraja girman kai. Wallahi tallahi ku kuke sakawa masu daraja girman kai, ko malamai ko sarakuna ko waye. Duk sarakunan da suke yawo suke haka, suke haka ana abun nan, in duk fada za su watse, za su yi wannan abu? Ba wanda zai yi, saboda ba wanda ya zo yana rufa masa baya yana cewa ɗan giwa, ɗan damusa, toron agwagwa. Ina fata a fahimci magana. To kai yanzu dan an ce ma toron agwagwa, dan Allah girmama ka aka yi ko cin mutuncin ka aka yi? Wai toron agwagwa, kalla agwagwa da Allah, in aka siffanta ka da ita, da Allah ba cutar ka aka yi ba? Amma ya ga mutum yana ƙara faɗi yana haka, kawai an ce masa toron agwagwa. Ko kuma malami a dinga akara makalla, akara makalla, akara makalla, masha Allah, akara makalla. Eh, malamai magada annabawa. Kaga mutum yana ta tunkaho, yana ta bankama, yana ta wani abun nan. Kawai ka sake ka yi mu'amala da mutane, wallahi kai ba kowa ba ne wallahi.
Darajar ka shine ka kankan da kanka tare da Allah ya maka menene? Ya ma daraja. Ka shiga cikin mutane, ai mu'amala da kai. A ganka a bakin titi kana ganawa da wasu. A ganka a bakin masallacin nan kun yi da'ira kuna cin abinci da bayan Allah. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wata rana wani mutum ya taho da gudu yana "Ya Muhammad, ya Muhammad." Irin Larabawa nan, ka san irin kiransu na Larabawa, muryar kanta ma kamar za a yi kuka haka za ka ji "Ya Muhammad." Manzo Allah ya ce "Hawwin ala nafsik", kai mawan Allah, kwantar da hankalinka. Ya ce ni ba wani ba ne da ka ganin nan. Ya ce kadai darajar da Allah ya ban shine ni annabi ne manzo a cikin ku. Ya ce amma ni dan wata mata ne wanda take cin kilishi. Annabi har ya kwatanta irin kalar abincin da bai da wata kima, ya ce matar da ta haife ni tana cin wannan abincin. An gane maganar da kyau ko? Ga ayoyi na innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Ka ce musu ni mutum ne dan uwanku, bambanci na da ku kawai ana mun wahayi ko ba a mu. Malam, bambancin ka da su, Allah ya baka Qur'ani, ya baka hadisan manzon Allah. Banda wannan baka da wani abu. Dan haka sake kai mu'amala da kowa. Kuma idan kun ga malaman ku suna so su sake da ku, dan Allah ku daina saka musu girman kai. Ba daidai ba ne. Jama'a, mutanen anguwata ne, sai na sa a yi mana abinci haka, sai na fito, sai mu zo sai mu baza a bakin masallaci. Wanda ya san gida na san mana da masallaci kusa da mu, akwai bishiyoyi haka. To mutanen anguwar mu sukan dan taru, he in fito daga gida in ce a ɗauko abincin gaba ɗaya, sai mu baje. Ba wai zan ɗebi na in koma ba, wallahi haka za mu zauna. Malam, kawai sai ga wasu sun yi kwamba, su 33 ne ko da tara ne, suka zo ƙofar gida suka innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Sai da suka gama khutbatul haja, wato malam, muna ga wannan ba darajar ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne, wallahi summa tallahi malam, bai kamata a ce kamar kai yanzu ka fito waje ka zauna da mutane kuna cin abinci ba. Na rantse muku da Allah, wannan da ni ya faru ba da wani ba. Wai dan me yasa zan fito da mutane muna cin abinci? Ne to sannan ku ƴaƴan mala'iku, waye ne dan gidan mala'ika Jibrilu a cikin ku? Gaskiya ne jama'a, haba malam. Na ce to ni ba zan daina ba. Ku je ku tambaya, duk wanda ya ce muku haka haramun ne, ku kawo min ayar ko hadisi. Ba zan daina ba. Da haka ne za a saka ka girman kai? Ga mutane suna fama da yunwa, Allah ya hore ma abin da za ka fito ku ci tare da su, amma sai a hana ka fitowa da shi. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Ƙaryar banza kawai. Ba wani girman kai da zaka saka mu. Kawai duk inda ka ganni, in dai da halin tsayawa mu yi magana, ka tsaye da ni mu yi magana, ba matsala, kar ka damu. Kai kuma ka zama, amma ku kuma malamai kar ku yadda ku sa girman kai.